Kamata su ne kuma kunzinin gaba ɗayan al'umma take kai. Maganar shayarwar Sahalatu bintu Suhaili ga Ma'aqil ɗan Salim ɗan Ma'aqil, babu wanda ya taɓa faɗar ta, ba wanda ya santa, illa ta kan Ummul Mu'minin Aisha ita kaɗai. Da abar wannan saboda Ummul Mu'minin ba zai yi ba. Eh, ba zai yi ba. Kullu hadhihi al-aqwal musallatu bi qawli hadith mutaqaddim da sama ala man zalika bi wa ma qawlu qad hadith Ibn Abbas ma tarki subuti. Duba wannan hadisin Ibn Abbas, in mun kaddara ya tabbata, wal iyadu billah, wannan yana jirwaye da rashin tabbatar hadisin. Hadisi ba tabbatacce ne, laysa nassan fi zalika, ba nasi ne da ke hana shayarwa ba. Qultu man raja al marji alladhi dhakara al-Asqalani, ku koma marji'in da ya faɗa a cikin Fathul Bari, ya ce a ya ciwo sunan na Abu Dawud. To yara anna Aba Dawud lam yarwi hadisa an Ibn Abbas, kaga ba da Ibn Abbas aka rubuta hadisin ba, kalbi ne. Wani ba an Ibn Mas'ud kuma 2059 kaga hadisin Ibn Mas'ud ne, ba na Ibn Abbas ba. Wa ra'ayta anna Aba Dawud قد ذكر الحديث في قصة أبي موسى مع ابن مسعود. Kuma aka yi wata kissa da Abu Dawud ya kawo hadisin nan na Ibn Mas'ud, ba haka kawai ba waƙi a ce ta faru tsakanin Ibn Mas'ud da Abu Musa al-Ash'ari, sai da ta kissar bai ambace ta. Lakin Asqalani lam yazkur al-qissa, bai faɗi kissar ba ko da ishara. To koma ku ga kissar cike cikin Musannaf na Abdul Razzaq, hadisi na 13970, ya kawo ta da tsayi fiye da Abu Dawud, da isnadi mafi inganci daga na Abu Dawud, daga Sufyan Sauri, daga Abu Hussein, daga Abu Abiyatul Wadi'i, qala, ya ce ja'a rajulun ila Ibn Mas'ud, wani mutum ya zo Abdullahi ibn Mas'ud, fa qala, ya ce inna kanat ma'iya imra'a ko ma'iya imra'ati, fa ina tare da matata, fa hasar labaruwa fi sadriya, sai nonon ta yake fitowa daga kirjinta, daga hantsanta. Fata ta musu tun ma'amutu, sai na dinga tsotsansa ina fesar da shi dan ya fita, dan ya gudana. Fata to Aba Musa, to sai dan guda ya kwaranya a makogoransa. Ya je kuma Abu Musa Ash'ari ya tambaye shi kan wannan da ya ji ya wuce. Fa qala, har mata ne ce ta haramta gare ka. Fa qala, fa qama, sai a ya je wannan mutum ga Abdullahi, ce ga yadda Abu Musa ya mun fito. Ya ga wa Abdullahi bin Mas'ud, Abu Musa ya haramta mun matata daga abu kaza. Fa qama, sai Abdullahi bin Mas'ud ya tashi, kuma ma muka bi shi hatta ta ila Abi Musa, sai da je gun Abu Musa Ash'ari. Fa kana ce ma aftaita hada, wace fatawa kai wa wannan? Fa akhbarahu billadhi abtahu, ya mayar masa. Qala Ibn Mas'ud, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce wa kaza bi rajul, yana da kama hannun mutumin, aradi an tara hada, wannan ƙararrin ƙato kake kallon sa, yaron da ake ba nono, hukuncin yaron da ake ba nono kake mai. Aradi an tara hada, inna marrada'u ma ambata lahma wa dama. In ba sani ba sani, ba a izinin shayarwa sai ga wanda nonon ne abincin da ya tsaron masa da nama ya karfafi ƙasussansa, shi ne jariri. Cikin wannan shi ne raba'a. Wannan in zai sha ƙwarya guda ta nono ba rabi ba ne. Dole ya gane kissa, saboda shi yana nuna ai ba maganar nan uwar mu ne kuma tafi dukansu akan wannan su. Ba wani raza'i bayan yayi, babu, ba sahabi ɗaya ya yi wannan magana. Yau babu dan Abu Musa da ya yi wannan, aka zo da shi gaban wanda yake gaba da shi a ilimi, da ya faɗa masa wannan. Faƙala Abu Musa, sai Abu Musa Ash'ari ce la tas'aluni an shay'in ma kana hadha al-habru bayna zuhurikum, kan ku kuma tambaya ta kan ilimi muddin wannan gawurtaccen malamin nan. A lafzin Abu Dawud, la tas'aluni wa hadha al-habru fikum, kan ku kuma yin tambaya ga wannan gawurtacce a cikin. Na'am, ya miƙa wuya. Kenan sabai ba wani saɓani sai ya yi kuma isnadan limaza ta raba tura batar Asqalani ya fi me yasa Asqalani ya ta sani.
Amsa: laysa aksara min kauniha dalilan ala anna ajilla as-sahaba la ilma indahum bi shay'in ismuhu rada'ul kabir. Amsa ce guda ɗaya da ta fito da ba sa santa. Cewa duk manyan sahabbai ba san wani abu babban mutum a shayar da shi nono ba, ɗaya ne san magana. A girmanta ba za ta ɓuya ba. Har ai a zamanin annabi ce da baligi da gemu je ka sha nonon mace, duk Madina sai an san magana a ranar. Ya zama ba wanda ya taɓa cin ta ba wanda ya taɓa sanin ta. To wata suke ta kauce-kauce wanda har sai da ta gashi da su canja zance da kirkira shi da kuci. Zan kawo muku a kusa. Na'am. A je kuma a duba za ku ji sun yi tsit. Jahilin nan ne da ba ko wannan ba. A dai duk maganganun nan shi ne mai gaskiya. Amma matsalar shi ne wa karai da ido ci wanda nake gani. Ba labari ne yake ba, ga ka gashi wannan ba za shi ɗin wofi wa shi. Na kallane da kaso, amma Allah hujja ya sani ba mutum ba. Na Ibn Hajar zan nuna muku ne canje-canje, ku duba ku gani. Ni da shi waye mai gaskiya? Ku zaɓa. الحق يعرف الرجال بالحق، يعرف الرجال بالحق ولا يعرف الحق بالرجال. To me yasa ya datse? Na'am, shi ne datse kisa. Me yasa ya datse ta? Saboda tana fito da cewa maganar nan ta shayar da babban mutum ba ta da asali. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, faɗin sa ma a takdiri subuti. In mun kaddara ya inganta, ku koma ku ga sanadan hadisan ku gani, za ku sani yayi. Amma ga shi ranar ba a takdiri subuti dan ya wahamtar cewa ba sahihi ba ne. Qultu, nan nace, ana jin wannan. Hadisu Ummu Salama ai laysa hadisu nassan fi adam itibar bari wala hadisu Ummu Salama ne faɗa. Shi ba hadisin Ummu Salama ba nassi ba ne kan hana izinin shayar da babba. A nan na ce, man qara bayna qawl al-Asqalani hadha wa bayna hadisi Ummu Salama Ummul mu'minin Ummu Salamata la yasa'uhu illa an yurajji'a. Aw na tsakanin hadisin da maganar tasa da ya ce wala hadisu Ummu Salama, hadisin Ummu Salama babu cikin sa nassi da yake nuna rashin izinar sha da babba. Wallahi sai daga ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin abin da yake cikin hadisin ke da ya ce babu shi ne a ciki. Anna lafza hadisa sarihun fi isbati ma nafahu. Abin nan da ya kore ƙararren shi ita kuma shi ta faɗa. Wali hadha batar akhirahu fi radi al-awwal. Da haka abun kawo farko sai ta datse ƙarshen, dan za ta ƙaryata wannan maganar da yi, sai ya datse ƙarshen. Ya jama'a, za mu dinga wannan? Wa rafa awwalahu fi radi sani, kun kana bi da kawo ƙarshen kuma sai canja farkon. Na'am, juz'i na 9 shafi na 57 a koma gani. Yace hadisu Ummi Salama la yuharrimu min ar-radha'i illa ma fataka al-am'a. Iradi na ɗaya ke. A iradi na biyu sai ya ce la rada'a wa hadisu Ummi Salama la rada'a illa ma fataka al-am'a wa kana qabla al-fitam. Wa indama turaji'u al-masdar alladhi aza ilayhi al-hadith huwa. In ka koma marja'in da ya ce a nan cewa hadisin shine Sunan Tirmidhi 1152, nan za ka samu hadisin tara hadisi ala sawabi. Ka ga hadisin cike da Nana Ummu Salama ta faɗa, Asqalani ke ta cancanja shi, sai da ya canja shi siga huɗu daban-daban a istishhadi ɗaya. Duk kawowa sai ya yi wani mahudi a ciki. Na'am, babu rada'ati la tuharrimu illa fi sigari duna al-hawlayn. Sunan ma babun kenan a Tirmidhi. Ga lafazin sa: حدثنا قتيبة حدثنا أبو عوانة عن هشام بن عروة عن أبيه عن فاطمة بنت المنذر عن أم سلمة قالت، أم سلمة تشي: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحرم من الرضاعة إلا ما فتك الأمعاء في الثدي وكان قبل الفطام. Ku duba kawai lafazin Tirmidhi kenan. Abu Isa ya ce hadisun hasanun sahihun. Ni kuma na ce huwa asahu isnadan min hadisi Abi Dawud. Ya ma fi na Abu Dawud inganci wanda ya gabata na Ibn Mas'ud. Wanda ya za a karo al-Asqalani daidai da sharadin su, amma da haka Asqalani da ya tashi kawowa sai jinkirta hadisin na Ummu Salama saboda ya fi inganci. Wa qaddama hadisi Abi Dawud, sai gabatar da Hadisin Ibn Mas'ud, summa arrada bi da'f al-awwal, sai ishara da raunin na farkon, shine hadisin Ibn Mas'ud, wa sakata an sani, ya iya faɗi matsayin hadisi na biyu saboda ingantacce ne, shine hadisin Ummu Salama, li yuhima al-qari a da'af al-isnayn ma, dan ya nuna ma biyar raunana ne. Wa zalika annahum, domin a ka'idar su ta iradi, kanu yuqaddimuna al-asahha thumma al-adna, suna gabatar da mafi inganci sannan mafi wanda ke koma baya da shi a inganci. Fa idza kana al-muqaddamu da'ifan, to a nan kuma gashi wanda ya gabatar din ya ce ma ala taqdir su ma taqdir sukuti, yana ishara da raunin sa, fal mu'akhkhar wala bi zalika, yana nuna wato aula da da'afi wannan nabiyin. Kun ga a iradin gun aje hadisin kawai sai da aka yi magudi. Ya ɗau asahu ya kai ƙarshe, ya ɗau adina ya kai farko, ya soki adina don ya wahamtar da kai raunin na biyu. La ilaha illallah. Irin wannan in ka dinga ganin ta sai ka ce wayo na shiga uku. ومن قال بين لفظي العسقلاني والترمذي أن العسقلاني قد حرف الحديث في أربعة أماكن، تحريف هدو. نفرقه من الرضاع، من الرضاعة. نبي فإن العسقلاني إلا ما فتك الأمعاء، أقوم ترمذي إلا ما فتك الأمعاء في الثدي وكان قبل الفطام za a gani. Na uku, la rada'a, a koma Tirmidhi za a ga ya ce la yuharrimu min ar-rada'ati. Na huɗu, faɗin Asqalani illa ma fatakal am'a, a koma Tirmidhi, ma fatakal am'a wa kana qabla al-fitam, a koma Tirmidhi za ga ya ce illa ma fatakal am'a fi sadi wa kana qabla al-fitam. Tahrifi huɗu. Na'am, a irani na farko rada'a da rada'a, sannan ya dace sadi makana matar suma matar, ya dace fi sadi kana qabla fitam. A irani na biyu harrafa la yuharrimu min ar-rada'a, ya mai shi la rada'a, sannan ya dace fi sadi. Na'am, nan da zan fito muku da nisa yi wannan wani karatun za mu, amma in ɗau abu ɗaya muhimmi. Faqad shay'un wahid wa fi isharati ilayhi, an nuna muku muhimmi wani abu guda ɗaya cikin wannan caccanja zancen ne. Wa anna al-Asqalani inna ma hazafa kalimata fi sadi, fi sadi nan da ya cire, ya cire ta ne bi kauni ya taruddu alal hayy alladhina qalabu an al-qadi Iyad li mushkilati al-intiqami, li mushkilati al-intiqami Salim ibn Ma'qil sadiya Sahala wa hiya ajnabiyyatun minhu. Ya sati karatun sati wuce ya kawo cewa alƙali ya ce ai akwai yiwuwar tatsowa ta yi ta bashi ya sha, ba bashi ta yi a baka ya sha ba. Mun karo wannan ko? To faqala al-Asqalani fi nafsi safha, cikin shafi na 57, juzi na 9, Fathul Bari, ya ce inna Iyadan ajaba an iskali bi itibar anna halabatu summa sharibahu min ghairi an yamassa thadiyaha, ta yiwu tatso masa tai ya sha ba tare da ya taɓa jikinta ba. Wa huwa ihtimal hasan, Nawawi ya ce wannan ihtimali ne mai kyau. To ku kalla, la yakhfa ala ahadin anna hadisa Ummu Salama hada. To sai ya kula wannan hadisin na Ummu Salama ya ruddu ala Iyad ijabatahu hazihi, yayi wa alƙali ya raddin wannan ihtimalin, dan ta ce ne illa ma fataqal am'a fi thadi, sai nonon da ya ƙosar daga hantsa, ba daga ƙwarya ko cokali ko ludayi ko ƙoƙo ba, daga hantsa, sai datse daga hantsa, sai cire ta. Duk a iradin da ya babu fissadi ɗin, ya ta maimaita shi babu fissadi, saboda a can sama ya ce alƙali ya warware matsalar da cewa tatsowa aka bashi. Ita kuma Ummu Salama tana cewa rada'in da yake haramtawa ko jariri ne da ake shayarwa, dan mace ta tatso a wani abu ta bashi ya sha, ba zai haramta shi ga wata ba, ga gare ta ba ko ga 'ya'yanta ba. Sai fissadi sun kamawa ya sha, jaririn ba kansa. To sai datse wannan din saboda waccan wahallin da ya ce ai wannan ya karya ta hanya. Ku duba irin wannan, ko ba za ku gani. Na ya ta sabai batar Asqalani ya ta zama fi sadi, wanda ya sa ya datse. Kuma ƙaunin faɗinsa da ya gabata da jawazi an yakuna al-muradu Anna rada'a ba'da al-fiɗami mamnu'un thumma law waqa rutiba alayhi hukmu at-tahrim. Fa ma fi al-ahadith al-mazkurati ma yadfa'u hadha al-ihtimal. Mun karanta wannan. Yake cewa ta yiwu abin da ake nufi an hana a shayar, amma in an shayar zai ba da tahrimin da ake nema. A hadisan babu abin da yake nuna kore haka. Nan na ce da uku mimma taqaddama min isbati butlan hadha al-ihtimali. Faqad idza nazarna ila shart, mun ɗauke magana ta cewa kana qabla al-fitam, ko ba ta faɗa ba, a izininsa sai in ya zama kafin yayewa. Ka ce a'a, haramta akai, amma in an yi bayan yayewar za a izinarsa. Ta ce ba a izinarsa sai kafin yaye. Mai kake son a ce maka? Ya za ta faɗa maka ka gane? Na ce to ku aje wannan. Mu asharatu riwayati da yawa, mu zo kawai a babin rada'ul kabir, me suka rawaito daga wannan dukkan sahabbai, da wanda suka yi rabi da wanda suka yi wakafi, ba ɗaya da ya yi izinin sha da wanda aka yayi bayan yayi shi cewa tana haramta, babu ko ɗaya, ko ɗaya ba. Na tsaya musannafu kawai na Abdulrazzaq, babu da babu lara za a ba'da fiɗa ya yi ambaliyar riwayoyi a nan, na takaita kansa tun daga 13972, ya koro daga Mamaru, daga Juwaibiru, daga Zahaku dan Muzahim, daga Nazaru, daga Imam Ali, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, la rada'a ba'da al-fisal, babu shayarwa bayan yayi. Annabi ya kore, kore, kore ba. Me kin haskara yake son ai masa? In dai wannan magana shine sahabi ya zo da wani abu sabanin Qur'ani, sabanin hadisi, sabanin ijma'i, dole kuma a yi sahabi da. In ka matsa ba kan imani ba, ka ci da hadisin Jabiru daga Muhammad, daga Ramu dan Usman, daga Abdurrahman da Muhammad, ƴaƴan Jabiru dan Abdullah, daga babansu Jabiru dan Abdullah, daga manzo Allah alaihi salatu wasalam. Jabiru ce Annabi ya ce la rada'a ba'da fisal. Kake son a ce maka ba? Hadisi sahihi. Ta tafi 13975 daga Ibn Umar ko Ibn Abbas bisa shakku, la rada'a ba'da fisal. 13976 daga Ibn Abbas, la rada'a ba'da fisal. 13977 daga Ibn Abbas, haka ya faɗa shi. 13978 Ibn Abbas da lafazin la rada'a illa ma kana fil haulaini. Cikin haulaini, rada da ake izina dole ya zama cikin shekaru 2, in ya wuce ba rada ba ne. 13979 daga Ibn Umar, la a'lamu rada'a illa ma kana fi sigar, in ji Ibn Umar. 13980 daga Ibn Umar, la rada'a illa liman urdi'a fi sigar wa la rada'ata li kabir. Na'am. 13980 daga Ibn Umar, la na'lamu rada'a illa liman urdi'a fi sigar. 13982 daga Sa'id ibn Musayyib, la rada'a illa ma kana fil mahdi. 13983 daga Al-Hasan al-Basri da Zuhri da Qatada, dukan su uku, la rada'a ba'da al-fisal. 13984 daga Ikrima tsakanin baka suka wuce mutum ne, ar-rada'u ba'da al-fitami mislu al-ma'i jari yashrabuhu. Dukkan wannan ka zo kai ta wannan abubuwa, ba ɗaya da ya faɗi maganar can. Littafi ne kawai. In ka koma Rada'ul Kabir na yi, ka gani ya kawo hikayar Imam Ali bin Abi Talib, mace ta shayar da, ma'ana na sakal kabiri min da man imra'ati la yuhrimu hal. Imam Ali ya ce mace ta shayar da mutum daga nonanta, ko da matarsa ce ta shayar da shi daga nonanta, ta ce ba zai haramta ta ba. Ya kuma ruwaito wanda daga Imam kenan 13963, ya ruwaito daga Faruk Umar 13964. Wata mace ta yi wa mijinta dabara, ta ba shi nono, ya ci, ta ce na haramta gare ka. Shi so take tarbu da shi. Ya ce ah, ta ce tun daga sha nono na zama babarka. Shi ke ne ya tafi gun Sayyidina Umaru. Ya ce ka ji abin da ya faru ni da matata. Fa amaru bi jaldiha, ya ce tafi ka zane ta, sannan kuma ka kwanta da ita, ka zane ta ka kuma kwanta da ita, matar ka ce. Kuma hadisin wannan yana Muwaɗɗa 1776. In ka je nan Muwaɗɗa, duk inda ka duba ka zaka gani. Makani min ajabi makani, abin mamaki yanzu Askalani ya zama ya jahilci waɗannan ne, ko ya ji ya sani ya take, ko wanne abin mamaki.
In ji ayi tafsirai da mamaki alafi na lafiya, in take waye da mamaki lafi zai wannan take ta kare rai ya za ka yi sani. Lau qala ay rada'u tiba alaykum at-tahrim, ga imami an zo ya ce ya sha, ya ce ba zai haramta ba,